Gwamnati, ba ku isa ku ce mutum ba zai kaza ba, ba zai kaza ba. Ku sako da Malam Nasiru El Rufai yau ba tare da wasu sharuɗa ba. In kuna da wani abu da kuke da shi cewa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ku shigar da shi kotu gobe. Amma kuna riƙe da shi mutum, mun ji labari cewa bai da lafiya, yana buƙatar likitoci su gan shi.
Jini yana kwararo masa ta hanci, ana cewa kamar dabaru ne da hikima, yana son ya samu tausayin 'yan ƙasa a maimakon ya tsaya ya samu hujjojin da zai kare zarge-zargen da ke gabansa.
Malam Nasiru El Rufai ba matsoraci ba ne da zai zo ya ce maka yana kaza, yana kaza don a sako shi. Mu mun samu bayani na gaskiya, na zahiri, cewa Malam Nasiru El Rufai tsare shi da suka yi duk wannan lokacin yana da akwai rashin lafiya a gare shi. Kuma muna kira ga gwamnatin President Bola Ahmed Tinubu cewa su yi hattara. Idan wani abu, Allah ya sauke, idan wani abu ya faru da Malam Nasiru El Rufa'i, za mu tabbatar cewa za mu nuna yatsa mu ce gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ce. Kuma za mu kai ƙara duniya, don yanzu ba su jin magana kowa sai Turawa. Za mu je America, za mu shiga Ingila, za mu shiga Faransa, ƙasashen da suke jin tsoro. Za mu aika takardu ga ECOWAS cewa a sako da Malam Nasiru El Rufai, don yanzu a Najeriya Malam Nasiru El Rufai ya zama fursunan siyasa na President Bola Ahmed Tinubu. Kuma ina ma shi shugaban ICPC, ban san ko wane ne ba, amma an ce babban lauya ne, ina mashi nasiha cewa wallahi tallahi kai ya bari 'yan siyasan nan su yi amfani da shi.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai ya kwashe fiye da wata guda a hannun jami'an tsaron Najeriya da ke bincike kan yaƙi da cin hanci da rashawa. Ya yi azumin watan Ramadan a hannun jami'an tsaron, sannan kuma ya yi ƙaramar sallah a hannunsu. To shin yaya jama'a ke kallon wannan tsarewa da ake ci gaba da yi wa tsohon gwamnan? Musamman bayan da ita hukumar ICPC da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta sake neman umarnin kotu na ta ci gaba da tsare tsohon gwamnan na jihar Kaduna. Domin tattauna wannan batu muna tare da Farfesa Usman Yusuf, ɗaya daga cikin dattawan Arewa. A Farfesa, barka da wannan lokaci.
Malam Zaharaddin, barka dai, barka da sallah.
Barkanmu da sallah.
Ya barka.
To kai tsaye ya kake kallon yadda, ko kuma in ce abubuwan da suke faruwa ne da Malam Nasiru El-Rufai da shi da hukumar EFCC da ICPC?
Eh, ni ban san, in gaya maka gaskiya, wannan zalunci ne. Ni ban ga amfanin da suke ba. Dalili, wai an kama shi sati 4 ICPC. Na farko dai da ya zo ya ce EFCC suka je suka tsare shi. Sannan ko DSS ne, ban sani ba ko ya je DSS. Sannan yanzu ICPC sun aje shi sati 2, sannan suka koma kotu suka ce a ƙara ba su sati 2 su riƙe shi. Me dalili? Wannan zalunci ne. Najeriya ne kawai wai ake kama mutum sannan a bincike. Maimakon sai an yi bincike ake zuwa a kama mutum. Wai sai da suka kama shi suke bincike. Aka je gidan shi, wai ana neman wasu abubuwa suka. Wannan zalunci ne kawai. Zalunci ne na gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. In kuna da wani abu da kuke zargin Malam Nasiru El Rufa'i da shi, kuna da wasu abubuwa, ku kai shi kotu. Ku kai shi kotu.
Amma Farfesa, ita hukumar ICPC da sauran hukumomin da suke tsare da shi Malam Nasiru El Rufa'i sun samu umarnin kotu wanda ke nuna cewa binciken watakila da suke yi yana kan doka.
Allah na tuba, yanzu kotun Najeriya, yadda gwamnatin nan take da duk kotuttuka, me amfanin wani abubuwa daga kotu? Ba wani kotu yake cewa ɗaura mutum sai an ɗaura mutum za a yi bincike. Sai a bincike. Wannan duk gwamnati ce kawai take sa wannan zalunci. Ni ban ga wani amfani ba. Mutum da ya zo da kanshi, iyalan shi suna nan, ya zo da kanshi ya ce to me kuke son, me kuke, wani tambayoyi kuke da shi? Sannan ku kama mutum ku aje, wai sai kun aje shi ne kuke bincike. Wannan ba komi ba ne, wannan zalunci ne, zaluncin siyasa kawai. Siyasa ce wannan.
La'akari da yadda kai kanka hukumar yaƙi da cin hanci ta rashawa ta EFCC ta kama ka, ta tsare ka na kwanaki da dama, da kuma matsayar da ka jima kana sukar gwamnatin Bola Tinubu. Wasu za su ce wannan buƙatar da take ta buƙatar ka ta a saki El-Rufa'i ba za ta rasa nasaba da kamar ƙullalliya da ke tsakaninka da ita gwamnatin Tinubu ba, ba wai adalci ne kake son a yi a zahiri ba.
Mu adalci muke tun lokacin President Muhammadu Buhari, wanda daga Katsina yake.
Sukar da muka yi wa President Muhammadu Buhari ba mu yi ma wannan kwatar shi ba. Amma wannan duk a firgice suke. Da kayi magana sai ko kayi tari da ƙarfi sai su nemi su kama ka. Tsoron Nasiru El Rufai suke kawai a siyasa, sun sani. Shi yasa suke son su tsare shi sai bayan an gama zaɓe. Mu kuma dole ne, wajibi ne kowa ya ɗaga muryar shi. Sanda aka kama ni, alhamdulillahi, ba ni kaɗai nake a tsare ba. Mutane dattijan Katsina sun fito sun yi magana. Malamai sun fito sun yi magana. Ku 'yan jarida kun fito kun yi magana. Manya-manyan matasa sun fito sun yi magana. Sannan bloggers sun fito sun yi magana. Ban ga sadda na je kotu ba. Matasa a cike. Saboda haka shiru ba namu ba ne. Yau muna ganin wai an kama Malam Nasiru El Rufai, kowa ya shiru a ce wai Nasiru ne, gobe kai za a kama. Saboda haka mu zaluncin muke yaƙa. Kuma babu yadda za mu zauna ƙasar nan muna ganin gwamnati na irin wannan zaluncin, duk masu yi masu adawa sai su nemi su kama su, mu yi shiru. Gobe kiyama Allah zai tambaye mu. Saboda haka wannan abin ya wuce Nasiru. Muna yi ne dan ƙasar nan, dan muna son ƙasar nan, dan muna son demokrasiya, dan muna ƙin gwamnatin kama karya, mulkin kama karya da wannan gwamnatin take kawowa. Sun kama ni, sun tsare, suna sun zai shiru. Shi kuma sun kama shi. To Malam Zaharaddeen, ina tambaya, gwamnatin da ta fito tana ce mana, tana bugun gaba wai eh yanzu duk gwamnoni na wurinta, tana da gwamnoni 30 da nawa, ban sani ba, 32 ne, 33, duk sun koma nasu. To kame kamen me kuke yi? Wannan zai gwada maka
Amma misali abin da ita gwamnatin Tinubu take cewa kame kamen da ake yi kamar su irin su El Rufai ɗin nan ba wai ita take ba, hukuma yaƙi ta rashawa da jami'an tsaro su suke, abin da mutum ya aikata a baya shine yake cin sa yanzu.
Kuma wannan duk magana banza ce, kuma sun sani. Kuma sun sani suna kame kame ne, balle sun kama Nasiru El Rufai, Malam Nasiru El Rufai, don tsoron suke a siyasance. Kuma wannan rashin adalci ne. In akwai wani mutum yau a Najeriya wanda ya gwagwarmaya cewa Bola Ahmed Tinubu zai zama shugaban ƙasa, babu wanda ya wuce Nasiru lokacin. Kuma Nasiru El Rufai da aka ci wannan gwamnatin bai so ya zama minista ba. A bainar jama'a President Bola Ahmed Tinubu lokacin ya ce Nasiru kai ya tafi, don Allah da Annabi ya zauna ya aiki da shi. Shi da kan kuma kowa na gani, sai da aka je Senate suka nemi wai su wulaƙanta shi, a ce wai akwai wani rahoto na tsaro da ya hana ya zama minista. Ya dai ƙyale su, ya dawo ya shigo adawa. To shigowa adawa nan ne ya fi ba su tsoro, ya girgiza su cewa kai, in fa mutumin nan ya shigo, muka bari ya shiga adawa nan zai mana illa. Shi yasa suka kama shi. Babu wani magana in kuna
Amma misali wasu suna cewa suna zargin shi tsohon gwamnan na jihar Kaduna El Rufai da dabaru a siyasance, amma dai zamantakewa haka, kamar irin abin da ya faru ɗin nan kwanaki da aka ce jini yana kwararo masa ta hanci, ana cewa kamar dabaru ne da hikima, yana son ya samu tausayin 'yan ƙasa a maimakon ya tsaya ya samu hujjojin da zai kare zarge-zargen da ke gabansa. Me kuke samun labari ne kan lafiyarsa?
Yawwa, ni likita ne yau shekara 40 da nawa kenan, 42 da huɗu ne, da huɗu, 1982. Na san Malam Nasiru El Rufai, tare muka yi makaranta a Zaria, ABU Zaria, yau shekara 50 da ta wuce. Malam Nasiru El Rufai ba matsoraci ba ne da zai zo ya ce maka yana kaza yana kaza don a sako shi. Mu mun samu bayani na gaskiya na zahiri cewa Malam Nasiru El Rufai tsare shi da suka yi duk wannan lokacin yana da akwai rashin lafiya a gare shi. Kuma muna kira ga gwamnatin President Bola Ahmed Tinubu cewa su yi hattara, idan wani abu, Allah ya sauke, idan wani abu ya faru da Malam Nasiru El Rufa'i, za mu tabbatar cewa za mu nuna yatsa mu ce gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ce. Kuma za mu kai ƙara duniya, don yanzu ba su jin magana kowa sai Turawa. Za mu je America, za mu shiga Ingila, za mu shiga Faransa, ƙasashen da suke jin tsoro. Za mu aika takardu ga ECOWAS cewa a sako da Malam Nasiru El Rufai, don yanzu a Najeriya Malam Nasiru El Rufai ya zama fursunan siyasa na President Bola Ahmed Tinubu. Sun riƙe shi ne kawai don siyasa, suna tsoron illar da zai masu a siyasance, ba wani abu ba ne. Saboda haka Malam Nasiru El Rufa'i yanzu a Najeriya fursunan siyasa ne, kuma muna kira su sako shi, kuma su bari likitocin su su gan shi, ba ma likitocin shi ba kawai, Su bari likitocin International Committee na Red Cross su gan shi, su tabbatar mana cewa yana lafiya, su zo su gaya mana duniya mai ke faruwa. Amma Allah ya sauke wani abu ya faru da Malam Nasiru El Rufai yau, gwamnatin President Bola Ahmed Tinubu, za mu shiga uwa duniya mu gaya musu cewa ga abin da tsare shi ya illa da ya kawo ma Malam Nasiru El Rufai.
Kuma Farfesa, za ku yi wannan duk da cewa misali kamar yadda nake cewa kotu ta sahalewa ita gwamnatin ta Tinubu hukumomin tsaro su riƙe shi El Rufa'in har sai an kammala bincike ko?
Haka ake yi, haka ake. Kuma kotun Najeriya duk ba sun saye su ba. Ai babu a duniya wannan da ake cewa wai a kama ka a yi bincike sannan a kai kotu, wannan ya keta haddin kundin tsarin mulkin Najeriya. Wannan rashin adalci ne. Wannan karfe-karfe ne na azzalumin gwamnatin President Bola Ahmed Tinubu. Abinda muke kira ga duniya su sani cewa mun kira, mun zo mun ɗaga murya cewa a sako da Malam Nasiru El Rufa'i yau ba tare da wani gaggawa ba. In suna da wani abu da suke da shi a kan shi, su kai shi kotu gobe, zai shiga kotu. Amma ku riƙe shi na me? Kuna son ya rubuta cewa eh, ba zai yi siyasa ba ko ga kaza ga kaza, ba ku san wanda kuke riƙe da shi ba. Ku za ku ce mutum kai siyasa? A hakkin mutum ne a wannan demokrasiya cewa ya furta baki ya yi magana, kuma yana da hakki ya shiga siyasar da yake so. Gwamnati, ba ku isa ku ce mutum ba zai kaza ba, ba zai kaza ba. Ku sako da Malam Nasiru El Rufai yau ba tare da wasu sharuɗa ba. In kuna da wani abu da kuke da shi cewa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ku shigar da shi kotu gobe. Amma kuna riƙe da shi mutum, mun ji labari cewa bai da lafiya, yana buƙatar likitoci su gan shi, yana buƙatar ya je ya ga asibiti. Malam Nasiru El Rufai yau in ya fito babu inda zai je maka, yana nan zaune, ba shi ya kai kanshi ba, wanda iyalin shi suna nan. Masu gudu sun gudu, amma Malam Nasiru El Rufai ba masu gudu ba ne. Saboda haka a sako mana da Malam Nasiru El Rufai yau. Muna cewa a duniyan nan Malam Nasiru El Rufai prisoner siyasan ne na President Bola Ahmed Tinubu. A sako shi. In kuna da wani abu, ku kai shi kotu gobe. Amma riƙe shi ba adalci ba ne, kuma ya keta kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Kuma malam, Hausawa da Fulani da Inyamurai ne kawai barayi a ƙasar nan? Ni duk wannan kame-kame da ake, ban taɓa ganin an kama Bayarabe ko ɗaya ba. Ban taɓa gani ba.
Amma me zaka ce, ba an kama Chris Ngige ba shi ma misali?
Inyamuri ne ai. Inyamuri ne. An kama Ngige, Inyamuri ne. An kama, me sunan shi? An kama Yahaya Bello, Igbira ne. An kama Tambuwal, an kama Nasiru El-Rufai, an kama Malami, an kama ni, duk mu Fulani ne. Babu Bayarabe ne? Bayarabe bai taɓa mulki ƙasar nan ba?
Saboda haka misali kamar idan ku ne ake da hujjojin kun ja kaya fa misali, sai a shiru kawai saboda kabilu, saboda ku Hausawa ne ko Fulani?
Malam Zaharaddin, kana wata magana kamar kana masu aiki. Babu wata hujja. Kowa ya sani. Wannan zaɓe-zaɓe da suke yi, wannan gwada bambanci, wannan ɓangaranci, wannan ƙabilanci da wannan gwamnatin take, kowa ya sani. Bayarabe bai sata ne a ƙasar nan? Mu ba mu taɓa ganin Bayarabe ko ɗaya ba an kama. Kuma ina ma shi shugaban ICPC, ban san ko wane ne ba, amma an ce babban lauya ne. Ina mashi nasiha cewa wallahi tallahi kai ya bari 'yan siyasan nan su yi amfani da shi. Gobe kiyama Allah zai tambaye shi, dan ya san rashin gaskiya ne ana tsare da Malam Nasiru El Rufai. In suna da wani abu, su kai shi kotu. Amma wannan kabilanci da ake nunawa, ba mu ta an kama Igbira, an kama Bafulatani, an kama Inyamuri, ba mu ga Bayarabe ko ɗaya da aka kama ba. Yarba su mala'iku ne? Ba su sata a ƙasar nan? Malam Nasiru El Rufa'i a kai shi kotu in kuna so, kuma yana jira, kuma shi ma lauya ne. Saboda haka za mu ci gaba da ɗaga murya a ƙasar nan kuma duniya ta ji cewa ci gaba da riƙe Malam Nasiru El Rufa'i wannan ba adalci ba ne, wannan zalunci ne. Kuma Malam Nasiru El Rufa'i yanzu ya zama fursunan siyasar President Bola Ahmed Tinubu. Za mu shiga uwa duniya, za mu a sako shi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.